Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Littafin Taskar Ajali na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Taskar Ajali na ɗaya da na biyu. Yanzu za mu shiga littafi na uku kenan, wanda idan ba ku manta ba a littafi na biyu ya ƙare ne a babi na takwas. Inda babi na takwas ya ƙare ne a inda Yazirina ta kama raba idanu tsakanin bokanya Muzuraina da Mujahid, ta rasa abin da za ta ce bisa haɗin kanta da Muzunaira. To a nan babi na takwas ya ƙare a cikin littafi na biyu. Yanzu za mu shiga littafi na uku kenan, babi na tara. Masu sauraro, salamu alaikum. Taskar Ajali littafi na uku, babi na tara. Lokacin da Yazirina ta kama raba idanu tsakanin bokanya Muzunaira da Mujahid, ta rasa abin da za ta ce bisa haɗin kanta da Muzunaira. Ko da Muzunaira ta ga haka, sai ta kalkale da dariya a lokaci guda kuma ta murtuke fuskarta, ta dube ta cikin nutsuwa ta ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa baki da wani cikakken lokaci na yin dogon tunani bisa wannan al'amari, kuma baki da wata mafita a cikin wannan matsala face ki bani haɗin kai, tunda a halin yanzu rayuwarki na cikin mummunan haɗari. Ki tuna cewa Salira na farautarki, haka kuma manyan bokaye da manyan sarakunan duniya suna farautarki ruwa a jallo. Ba ƙaramar sa'a kika yi ba da kuka faɗo hannuna, amma da tuni taku ta ƙare. Na baki tsawon kwana 3 ki yi tunani da shawara ki da abokin tafiyar taki." Da gama faɗin hakan sai Muzunaira ta juya ta fice daga cikin ɗakin, tana mai jan ƙofa ta rufe ta. Faruwar hakan ke da wuya sai Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Me ka gani dangane da wannan al'amarin matar? Me ka gani dangane da al'amarin wannan matar? Shin ka amince mu haɗa kai da ita? Ka sani cewa ni a halin yanzu duk faɗin duniyan nan mutum ɗaya ne jal zan iya bashi yarda ta." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya dubi Yazirina cikin mamaki ya ce, "Wane ne wannan mutum wanda zaki bashi yardarki?" Sa'ad da Yazirina ta ji wannan tambaya sai ta yi ɗan guntun murmushi ga Mujahid ta ce, "Shi ne wanda ya ceci rayuwata daga hannun Salira a yau ɗin nan. In ba don shi ba, da tuni yanzu na zama tarihi." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, "A'a, ba ni ba ne na ceci rayuwarki, ‘yar uwarki ce Muzunaira ta cece mu gaba ɗaya, ta zuƙo mu izuwa nan cikin gidan da ƙarfin sihirin tsafinta." Yazirina ta ce, "Amma ai ni ba don ka goya ni ba a bayanka ka yi wannan azababben gudu ba na ban al'ajabi, da tuni da ita ma bata sami nasarar cetonmu ba. Ya kai abokin tafiyata kuma amintacce na, ka yi sani cewa duk da Muzunaira ta kasance ‘yar uwata, a zuciyata bata aminta da ita ba, domin ina ganin cewa a ƙarƙashin zuciyarta akwai wata muguwar nufin wadda ta sa lallai take son mallakar wannan dukiya ta mahaifinmu, shi yasa take neman haɗin kaina. Ni yanzu babban tashin hankali na shine ban san iyakar adadin rayukan da Salira za ta salwantar ba a ƙoƙarinta na farauta ta. Kaga kenan ɓuyana a wani wuri domin ta ba zai haifar da komai ba face ƙarin asarar rayuka da ɗimbin dukiya. Ya kamata lalle mu san hanyar da za mu bi mu fuskance ta domin mu ga ƙarshenta, mu kwafe wannan taswirar da ke zane a gadon bayanta." Ko da Yazirina ta zo nan a jawabinta sai hankalin Mujahid ya dugunzuma ainun.
Ya dube ta cikin alamun tsananin tsoro a lokacin da idanuwansa suka zazzaro ya ce, "Haba ya shugabata, wace irin magana kike yi ne haka kamar wacce ta zautu? Ta yaya kura za ta ce ta tari zaki da faɗa? Ke kanki kin san cewa Salira ta fi ƙarfinmu ta kowace siga, kuma in dai za mu tare ta gaba da gaba cikin daƙiƙu kaɗan za ta gama da mu. Ni ina ganin cewa baki da wani zaɓi wanda ya fi ki haɗa kai da Muznaira, wannan ‘yar uwa taki." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta murtuƙe fuskarta cikin alamun tsananin baƙin ciki a lokacin da Mujahid ya bi ta da kallo kawai, zuciyarsa ɗauke da matuƙar damuwa. Kawai sai ya ga Yazirina ta durfafo shi fuskarta a murtuƙe, al'amarin da ya razana shi kenan ainun. Tana isuwa dab da shi sai ta kama kafaɗunsa a karo na farko ta girgiza shi, ta dube shi cikin fushi ta ce, "Idan za ka dawo cikin hayyacinka ka dawo, amma abin da kake faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kuwa ka dage akan hakan sai dai mu raba hanya ni da kai. Ka sani cewa tun a farkon haɗuwata da kai zuciyata ta bani cewar kai ne saurayi ɗan baiwar da aka bani labarin cewa zai iya kuɓutar da ni daga sharrin Salira. 100% zuciyata ta aminta da hakan, saboda me zaka baɗa mini ƙasa a fuska?" Ko da Yazirina ta zo nan a zancenta sai jikin Mujahid ya yi sanyi. A lokacin ne ta saki kafaɗunsa ta koma zuwa kan gado ta kwanta tana mai kallon rufin ɗakin cikin tunani mai zurfi. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla sakamakon tunowa da ta yi cewa ba kowane ba ne ya haddasa wa mutanen duniya wannan mummunan tashin hankali ba face mahaifinta Boka Salmara. Nan take Zirina ta ji baƙin ciki ya tunnuƙe ta da ta kasance tsatson Boka Salmara, kuma ta ji ta tsane shi, ta tsani kanta. Nan take hawaye ya kwararo daga cikin idanunta ya kama zuba bisa kumatunta, al'amarin da ya karya zuciyar Mujahid kenan. Ya ji ya kamu da tsananin tausayinta, don haka bai san sa'ad da ya taso daga kan kujerar da yake zaune ba ya dawo kan gefen gado ya zauna. Shi ma a karon farko sai ya kama hannunta ya riƙe, suka ƙura juna idanu ya ce, "Ya shugabata, ki gafarce ni, haƙiƙa yanzu na gane duk irin abin da kike tsoro da tunani a cikin ranki, kuma na yi miki alƙawarin cewa duk wuya duk rintsi zan ci gaba da taimakonki, ko da kuwa zan rasa rayuwata har zuwa lokacin da buƙatar ki za ta biya. Amma fa akwai matsaloli guda biyu. Matsala ta farko ita ce ni kaina ban san ko ni waye ba. Abin nufi shine ba da tabbacin cewa ni ne wannan saurayi ɗan baiwa mai sa'a da rabo da zai iya kuɓutar da ke daga sharrin Salira. Matsala ta biyu ita ce ban san hanyar da za mu iya rabuwa da mai gidan nan lafiya ba har mu sami nasarar sace wannan kambun sihiri da ke hannunta, wanda zai taimaka mana wajen tsira daga sharrin Salira." Kwadajin wannan batu sai Yazirina ta ja dogon numfashi sannan ta zuƙe hannunta daga cikin na Mujahid tana mai daka masa harara ta ce, "Wane ne ya baka ikon riƙe hannuna?" Kwadajin wannan tambaya sai shi ma ya murtuƙe fuska ya ce, "Wane ne ya baki ikon kama kafaɗuna ɗazu har da girgiza su? Kuma me yasa kika bari na goya ki a bayana har na yi gudu mai tsawo da ke a lokacin da ba kya cikin hayyacinki? Baki tambaye ni dalilin yin hakan ba sai a yanzu kawai dan na riƙe hannayenki?" Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta kamo Mujahid ta rungume shi a ƙirjinta gaba ɗaya ta ce, "Haƙiƙa yau ka burge ni da kai ta maza, ka kawar da dukkan tsoro, kuma daga yau ka zama cikakken abokina. Lalle kafin dare ya raba ina son ka yi tunani akan hanyar da za mu sami nasarar fita daga cikin wannan gidan bayan mun sace kambun sihiri. Ai dama sata idan ta saci sata ba laifi ba ne." Ko da gama faɗin hakan sai Zirina ta janye jikinta daga jikin na Mujahid ta koma kan gadonta ta kwanta tana mai juya masa baya. Shi ma sai ya miƙe tsaye ya koma kan kujera ya zauna kuma ya ɗaga kansa sama ya faɗa sabon kogin tunani. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Yazirina da Mujahid bayan sun tsallake haɗarin Salira na farko sun faɗa hannun 'yar uwarta ɓoyayyiyar bokanya Muznaira.
Wannan lokacin ne nima Najib na tashi na fita daga cikin gidan bokanya Muznaira na koma birnin Yemen domin gano muku me ke faruwa a can.
A can cikin birnin Yemen kuwa sai da aka gama wannan baƙin gumurzu tsakanin Salira da Yazirina bayan gidaje da yawa sun rushe, mutane da yawa sun hallaka, sannan Boka Matawus da su sarkin yaƙi suka iso wajen. Ko da suka ga irin mummunar ɓarnar da su Salira suka aiwatar, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ainun, suka gane cewa Salira da Yazirina ba ƙananun annoba ba ne. Nan take cikin hanzari Boka Matawus ya fiddo madubin tsafinsa ya shafe shi da hannun hagu domin ya ga inda Salira da Yazirina suke a sannan. Nan take ya ga hoton Salira tana tafiya cikin birnin Yemen a wani ɓangare daban, tana waige-waige da kuma dube-dube. Duk inda ta je sai dai ka ga jama'a na ta guje-guje da iface-iface ana rugawa zuwa cikin gidaje ana rufe ƙofofi. Babban abin da ya ɗaga wa Boka Matawus hankali shine hanyar da Salira ta durfafa. Babu inda za ta kai ta face gidan sarautar birnin, wato inda Sarki Ubayyu yake. Boka Matawus ya sake shafe madubin tsafin ko zai ga inda yaro ɗan baiwa yake wanda shi suka fito nema, amma sai hasken madubin tsafin nasa ya tisa shi zuwa tsananin duhu. Al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan. Ba shiri ya ɗago kai ya dubi sarkin yaƙi da ragowar dakarun da ke biye da su ya ce, rayuwar sarki da ta iyalansa na cikin mugun haɗari domin can Salira ta nufa. Yanzu ku zo mu yi sauri mu koma can domin mu kai masa ɗauki. Ko da jin wannan batu sai sarkin yaƙi ya dubi Boka Matawus cikin alamun firgici ya ce, to ta yaya batun yaron ɗan baiwar wanda shine kaɗai zai iya ceto rayukan al'ummar mu da dukiyarsu? Boka Matawus ya ce, na kasa ganinsa a cikin madubin tsafi na, ka sani cewa ba mu da lokacin neman wannan yaro a yanzu, ku zo mu yi sauri mu koma fada, in ba haka ba kuwa fadar ma gaba ɗaya za ta tashi daga aiki. Ko da gama faɗin hakan sai Boka Matawus ya kaɗa linzamin dokinsa baya ya zabure shi da gudu zuwa ga hanyar da za ta mayar da shi fada. Cikin hanzari sarkin yaƙi da sauran muƙarrabansa suka rufa masa baya. Nan fa suka ci gaba da yi wa dawakansu ƙaimi suna tsala gudu. Ai kuwa suna isuwa ƙofar gidan sarautar suka iske dakarun da ke gadin ƙofar shige a kwance a ƙasa sun zama gawa kimanin su 300. Ita kanta ƙofar shigar gidan sarautar wacce ta kasance ƙatuwar gaske ta baƙin ƙarfe mai matuƙar kauri da nauyi, an jijjige ta daga jikin gini an yadda ita ƙasa. Ko da ganin wannan mummunar ɓarna sai hankalin su Boka Matawus ya dugunzuma ainihin, suka ƙara wa dawakansu ƙaimi suka nufi hanyar da za ta kai su fada kai tsaye. Nan fa duk inda suka wuce ba sa ganin komai face gawarwakin dakarun gidan sarautar gidan gaba ɗaya ya yi tsit tamkar babu sauran mutum ɗaya a raye a cikinsa. Ko da ganin wannan al'amari sai Boka Matawus ya ga ba zai iya jiran dokinsa ya ƙarasa da shi fadar ba, domin zuciyarsa bugawa take yi da ƙarfi sakamakon fargabar tunanin cewa babu mamaki tunan Salira ta gama da Sarki Ubayyu. Bisa wannan dalili ne Boka Matawus ya yi girgiza ya ɓace ɓat daga kan dokin nasa, bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin fadar Sarki Ubayyu. Yana bayyana ya yi kicibus da gawarwakin dakarun da ke tsaron sarki da kuma gawarwakin tsirarun fadawansa da hadimansa. A can kuma karagar mulki kuwa sai ya hango Sarki Ubayyu a zaune ga wani mummunan sara a kafaɗarsa, jini na zuba yana numfashi sama-sama. Salira na tsaye a kansa ta ɗaga takwabinta sama tana shirin ta ƙarasa kashe shi. Ko da ya yi arba da Boka Matawus wanda ya kasance dogon mutum mai ƙirar sadaukai kuma duk jikinsa cike yake da layu gami da guraye na tsafi, sannan kuma ta ga ya durfafo ta kai tsaye ba tare da shakkar komai ba, sai ta ɗan sha jinin jikinta ta fara tunanin cewa lalle abin da ya sa ta ɗan yi shakkarsa shine yanayin shigarsa iri ɗaya ne da na Boka Salmara, domin shiga ce irin wadda Ba za a taɓa mancewa da ita ba, duk da cewa tun tana yarinya rabonta da ganin irin shigar.
Ko da ya rage saura bai fi taku uku ba tsakanin Boka Matawus da Salira, sai ya tsaya cak a gabanta suka fuskanci juna, ya dube ta a fusace cikin tsananin fushi har fuskarsa na gatsinewa ya ce, "Wannan wani irin haukan banza ne haka, ki zo kina kashe mana jama'armu a banza, har ma sauran ƙiris ki kashe mana sarkinmu, saboda kawai kin nemi Yazirina kin rasa? Shin baki san cewa mu ma abokan gabar Yazirina ba ne?" Ko da jin wannan batu sai ita ma Salira ta fusata ta daka wa Boka Matawus tsawa. Hakan ya sa ya ji har sai da hantar cikinsa ta kaɗa, amma sai ya dake ya ƙi ya nuna tsoronsa. Salira ta ce, "Da Yazirina da dukkan sarakunan duniya da irin ku bokaye duk abokan gabata ne. Tunda na san cewa dukkaninku kuna son ku riga ni mallakar taswirar da ke hannun Yazirina guda biyu domin isa kogon taskar ajali. Ba da wani zaɓi wanda ya fi na kashe ku gaba ɗayanku domin na daina fuskantar wata barazana." Boka Matawus ya ce, "Ai ko wannan shine babban kuskuren da zaki aikata, domin dole ne ki haɗa kai da wani kafin ki sami nasarar halaka Yazirina har ki raba ta da waɗannan taswirori guda biyu, kamar yadda ita ma a halin yanzu ta haɗa kai da wata 'yar uwarta ta jini domin ganin bayanki." Kwarjin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Salira ta ce, "Yanzu dama Yazirina tana da wata 'yar uwa a duniya bayan ni da na kasance mun sha nono ɗaya?" Boka Matawus ya numfasa ya ce, "Ƙwarai kuwa." Nan take sai Matawus ya yi nuni da hannunsa zuwa ga jikin bango, sai ga hoton Boka Salmara ya bayyana shi da mahaifiyar Muznaira. Tun daga farkon haɗuwarsu kawo izuwa lokacin da ta haifi Muznaira har izuwa rabuwarsu da yadda aka yi Muznaira ta zamo gawurtacciyar matsafiya har ta gina wannan gida nata da ke ƙarƙashin ƙasa, kawo haɗuwarta da su Yazirina. Ko da Boka Matawus ya fuskanci hakan sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi Salira ya ce, "Abin da nake so da ke shine yanzu ki kwantar da hankalinki, in kai ki masauki ki zauna ki huta. Na yi miki alkawarin zan taimake ki yadda za ki ga samun nasarar abin da kike so, abin da kika sa a gabanki cikin ruwan sanyi, amma bisa wata yarjejeniya. Ki sani cewa gaggawa ba za ta kai ki ga wata nasara ba face akasinta." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Matawus ya ƙwala wa waɗansu kuyangin sarki kira. Take waɗansu kyawawan kuyangi su uku suka shigo fadar a guje, jikinsu na tsuma saboda tsananin tsoron Salira. Da zuwansu sai suka zube ƙasa a gaban Boka Matawus, shi kuma sai dube su ya daka musu tsawa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, ku yi sani cewa Salila ba za ta taɓa cutar da ku ba a yanzu, domin mu da ita mun zama ɗaya. Maza ku kai ta babban turaka inda aka saba saukar da manyan baƙi, ku kai ta kewaye, ku yi mata wanka, sannan a gyara mata jikinta, kuma a shirya mata abinci mai daraja." Jin wannan umarni sai kuyangin uku suka haɗa baki suka ce, "An gama ya shugabanmu." Nan take kuyangin suka miƙe tsaye suka je suka kama Salira tamkar wata ƙaramar yarinya, suka fice da ita daga cikin fadar suka nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar ba tare da yi musu gardama ba kuwa ko ta yi yunƙurin cutar da su. Tafiyar su ke da wuya sai Boka Matawus ya sa aka je aka kirawo likitan Sarki Ubayu. Cikin gaggawa da zuwan likitan ya shiga aikinsa ya yi wa sarkin magani. Kwada Sarki Ubayu ya cikin hayacinsa sai ya dubi Boka Matawus cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya kai dirkar birnin Yemen, ina godiya a gare ka bisa ceton rayuwata da ka yi. Tabbas ba don kai ba da tuni yanzu na zama gawa. To amma fa ka sani cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba. Ta yaya kake zaton cewa za ka iya sarrafa wannan mahaukaciyar jaruma? Duk na ji maganganun da kuka yi, ya za ka samu nasara a kanta da kuma batun Muznaira da ka nuna mata wanda bata san da shi ba. Inda ta yi yunƙurin hallaka ka ba za ka iya tsira daga sharrinta ba. Na san kaga irin mummunar ɓarnar da ta yi mana a cikin gidan sarautar nan, badda wacce ta yi mana a cikin gari yanzu. Yanzu menene abun yi?" Lokacin da Sarki Ubayu ya zo nan a jawabinsa sai Boka Matawus ya ja dogon numfashi sannan ya ce, Hakika duk abin da ka faɗa gaskiya ne, babu kuskure a cikinsa. To amma tun da dai yanzu Salira ta aminta da duk abin da na faɗa mata, za mu yi amfani da dutse ɗaya ne mu jefi tsuntsu biyu. Abin da nake nufi shine za mu iya cutar da Salira, mu ba ta wani abun da za ta sha wanda zai zamo sanadin ajalinta ko ya jirkitar da hankalinta yadda za mu iya kwafe wannan taswira da ke zane a gadon bayanta. Shikenan ta rasa dukkan ƙarfin jikinta da na sihirin tsafinta, kuma ba za su sake dawowa gare ta ba face ta ƙona wannan taswirar wacce aka kwafa, ko da kuwa ta kai guda miliyan 1, ma'ana ya zamana cewa babu guda ɗaya irinta. Sada Sarki Ubayu ya ji wannan batu sai ya girgiza kai ya ce, tabbas muna da babbar dama, amma kuma haɗarin da ke cikinta tamkar mutum ya sayi ajalinsa ne da kuɗinsa. Idan har asirinmu ya tonu, Salira ta gane cewa mun zuba mata wani abu a cikin abin sha ko ci domin mu cutar da ita, sai ta kashe kowa da ke cikin gidan sarautar nan, hatta iyalaina. Kuma ba a san ma iya ɓarnar da za ta yi ba. Wataƙila ma ya zamo sanadin da za ta rushe gaba ɗaya gidajen da ke cikin birnin, ta ƙone kowa kuma ta kashe duk wani abu mai rai da ke cikinsa. Ina mai baka shawara da idan akwai wata hanyar mafi sauƙin haɗari da za mu cutar da Salira, to mu je mu da mu ajiye wannan, tunda dai an ce tsalle ɗaya shi ke sawa a faɗa rijiya. Gwadon wannan batu sai Boka Matawus ya kawo goron numfashi ya ajiyar zuciya sannan ya ce, kai ma ka yi tunani mai kyau, saboda haka zan duba wannan al'amari da idanun basira nan da rabuwar dare domin na yanke hukunci, amma a halin yanzu ba za mu ɗauki wani mataki ba a kan Salira. Ko da gama faɗin haka sai yasa aka kirawo hadimansa suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa cikin turakarsa domin ya ci gaba da jinyar raunin da ke jikinsa. Shi ma Boka Matawus sai ya ja sarkin yaƙi suka tafi zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar inda aka saba saukarsa, inda zai yi 'yan kwanaki a cikin fada yayin da wani gagarumin abu ya taso. Al'amarin Salira kuwa, lokacin da waɗannan kuyangi suka kama ta suka tafi da ita zuwa masaukinta, sai ta ga har aka shigar da ita cikin kewayen aka cire mata dukkanin makamanta na yaƙi daga jikinta, kuma aka cire dukkan tufafin jikinta cikin kuyangin bai daina tsuma ba saboda tsoronta da suke ji. Ko da ta fahimci hakan sai Salira ta dubi shugaban waɗannan kuyangin ta ce, ku kwantar da hankalinku, na rantse da girman iyayena ba zan cutar da ɗayanku ba, saboda yanzu ina cikin nishaɗi da farin ciki bisa sanin cewa na sami wanda zai taimake ni na gaggauta cika burina na kashe 'yar uwata Yazirina. Nan da kuka shigo da ni ya tuno mini da irin rayuwar ni'ima da na tsinci kaina a cikin tsibirin Jannatul Duniya. Maza ku shigar da ni cikin bahon wankan nan ko na huce gajiyar jikina. Ko da Salira ta zo nan a zancenta sai kuyangin suka sami nutsuwa game da kwanciyar hankali, don haka nan da nan suka shigar da Salira cikin wani katon bahon wanka na zinare wanda ke cike da ruwa ɗumi na wanka ga furanni a cikinsa game da ƙamshin turaren miski da ke tashi. Nan take suka fara wa Salira wanka a hankali, ita kuwa ta lumshe idanunta saboda jin daɗin ruwan da kuma wankan da ake yi mata. Bayan an gama yi mata wankan ne aka fito da ita daga cikin bahon, aka shiga goge danshin jikinta. Bayan an gama goge danshin jikin Salira sai aka ja ta zuwa kewayen, a zuwa wajen kewayen, aka shigar da ita cikin wani ƙasaitaccen ɗakin barci, aka tsayar da ita a gaban wani ƙaton madubi, aka shiga shafe jikinta da mai, sannan aka sanya mata wata farar doguwar riga irin ta sarakai. Gashin kanta kuwa bayan an tsefe shi an busar da danshin da ke jikinsa sai aka shafe shi ya rinka kyalli, sannan aka tattare shi aka ɗaure shi ya zubo gadon bayanta har zuwa kan mazaunanta. Kwada Salira ta dubi kanta a cikin madubi ta ga irin kyawun da Allah ya bata da yadda ta yi matuƙar kyau sakamakon wannan ado da aka yi mata, sai ta kamu da murmushi. Nan take ta ji babu abin da take so sama da a gaggauta cika burinta na mallakar wannan dukiya ta Boka Salmara domin ta zamo sarauniyar duniya. A sanane za ta nemi namijin da ya dace da ita Ta aura domin ya zamo abokin rayuwarta. To shin wane ne wannan ɗa namiji wanda zai dace da zaɓinta? Gwada sai da ta yi wa kanta wannan tambaya a cikin zuciyarta lokacin da ta ƙura wa fuskarta idanu a cikin wannan madubi. Sai kawai hoton fuskar Mujahid ya faɗo a kan madubin. Ta ƙura masa idanu tana mai cewa a cikin ranta, tabbas wannan shine saurayin da ya dace da ni domin yana da kyau da sura irin wacce zuciya ta ke so. Ko da gama ayyana hakan sai zuciyar Salira ta buga da ƙarfi ta ce a ranta, lalle yanzu ne ta gane cewa ashe kamuwa ta yi da son Mujahid, shi yasa ta kasa kashe shi, alhalin kuma gashi tana ganin cewa yana taimakon abokiyar gabata. Lalle kuwa idan ta daka ta wannan soyayya za ta fuskanci babbar matsala wajen samun biyan buƙatarta. Ya zama dole ta san hanyar da za ta bi ta gaggauta kashe Yazirina ta raba ta da wannan taswirori guda biyu tun kafin soyayyarta da Mujahid ta ƙara zurfi a kai manzalin da za ta cutar da kanta. Yanzu dai za ta zuba ido ta ga iyakar taimakon da wannan boka zai yi mata. Idan ta fuskanci akwai ƙarya da yaudara a cikin lamarinsa, kawai za ta kashe shi ne, ta kashe sarkin nasa, kuma ta ci gaba da farautar Yazirina a cikin birnin, ko da kuwa yin hakan zai janyo sanadin mutuwar gaba ɗaya mutanen ƙasar game da ƙonewar komai da ke bisa doron ƙasar birnin. Salira na cikin wannan tunani ne kuyangin suka janye ta daga gaban madubin suka fitar da ita falo, inda Salira ta ga wani dogon tebur mai tsawo kamu 100. A ƙarƙashinsa dama da hagu akwai kujeru guda 50-50. Bisa teburin an zuba farantai cike da abinci irin iri sama da kala 100. Ruwan tatattun sauran 'ya'yan itatuwa kuwa a cikin tambula sun kai kamar kala 20. Ko da Salira ta ga an shirya wannan daula duk saboda ita, sai ta sha jinin jikinta ta yi zargin cewa lallai akwai wani abu da ake shirin ƙulla mata na cutarwa. Ko da aka zaunar da Salira akan wannan tebur aka buɗe mata kwanukan abincin domin ta zaɓi wanda take sha'awar ci a zuba mata, sai ta yi murmushi ta dubi shugaban kuyangin ta ce, ina son ki sa yaranki su ɗebi loma ɗai-ɗai daga cikin dukkanin wannan abinci su ci yanzu take a gaban idanuna har sai bayan cikar sa'a guda. In ban ga wani abu ya same su ba sannan zan iya yarda da wannan abinci na ci. Kwarajin wannan umarni sai shugaban kuyangin ta yi murmushi ta ce, ya shugabata, ai duk wannan mai sauƙi ne. Nan take kuwa shugabar kuyangin ta umarci kuyangin da su aikata yadda Salira ke so. Suka bi umarnin cikin gaggawa. Sai da sa'a gudan ta cika, Salira ta ga babu abin da ya sami kuyangin walau na cuta ko na jirkitar hankali, sannan ta ci wannan abincin ta cika cikinta ta ƙoshi. Ko da ta kammala cin abincin sai ta tafi zuwa ɗakin barci. Tana shiga ta turo ƙofar ɗakin ta kulle ta, sannan ta faɗa kan gado ta kama share barci abinta tamkar a cikin turakarta take da ke can cikin birnin Jannatul Duniya. A can gidan matsafiya Muznaira kuwa, lokacin da dare ya raba, Yazirina na kwance a cikin ɗakin barci. Shi ko Mujahid a falon ɗakin ya kwanta bisa kilishi yana ta faman rusar barci abinsa. Ashe dai ita Yazirina idanunta biyu ko rintsawa ba ta yi ba, don haka sai ta miƙe zaune daga kan gadonta ta karanta waɗansu dalatsumai na tsafi, sannan ta tofa falon ta tashi Mujahid daga barci. A firgice Mujahid ya miƙe zaune firgigit ya dube ta cikin tsananin kaɗuwa ya ce, lafiya, me ke faruwa ne? Yazirina ta dube shi cikin ɓata rai ta ce, tashi za ka yi mu je mu sace wannan kambun sihiri da ke hannun Muznaira yanzu mu sulale mu bar gidan nan ko ta halin ƙaƙa. To fa, su Yazirina za su sace kambun sihiri. Bari dai in tsaya a nan in ɓuya kar su ɓallo mini ruwa don na san za a gwabza gumurzu. Kwarajin wannan batu sai hankalin Mujahid ya dugunzuma cikin alamun matuƙar firgita ya ce, haba ya shugabata, yaya kike zaton cewa za mu iya zuwa har cikin turakar Muznaira mu sace wannan kambun sihiri alhalin duk abin da muke takama da shi ta fi mu? Kwarajin wannan batu sai Yazirina ta dakawa Mujahid harara ta dube shi cikin ƙaramar murya tamkar raɗa ta ce, amma dai ka bani mamaki da haushi. Ta ce, yanzu kai Baka ji kunya ba kake faɗa mini haka? Shin ka manta ne cewa kai ne shugaban dukkanin ɓarayin wannan nahiya? Kai fa saboda shahararka da gawurtarka baka wa ƙaramin attajiri sata sai masu mulki da hamshaƙan attajirai da suka tumbatsa. Gaba ɗaya manyan sarakunan nan guda huɗu babu wanda baka je har cikin masarautarsa ba ka yi masa sata. Akan wani dalili yanzu za ka yi shakkar ƙaramar bokanya wacce bata kai su ba a komai? Maza ka tashi mu nemi inda turakarta take yanzun nan, ko kuma na sa takwabina na sare hannayenka da ƙafafunka tunda ba ka da sauran amfani a wajena. Kwarajin wannan batu sai Mujahid ya miƙe zumbul da sauri ya ce, ya na iya da ciwon ido, dole sai haƙuri. Mu je kawai, amma dai ke ce za ki mini jagora. Yazirina ta ce, babu matsala. Ko da gama faɗin hakan sai ta juya ta nufi ƙofar fita cikin hanzari. Mujahid ya bi ta har yana tuntuɓe. Kai tsaye Yazirina ta fito daga cikin ɗakin da suke ta nufi cikin gidan kai tsaye ba tare da ta yi wani dube-dube ba, tamkar a cikin nata gidan take. Shi ko Mujahid sai ya ci gaba da binta a baya a tsorace, yana waigen bayansa tamkar a ce kyat ya fita da gudu. Ta cikin fadar Muznaira Yazinira da Mujahid suka ratsu bayan sun wuce ƙofofi guda 11, kuma ko'ina a tsaye masu gadi ne. Duk inda suka zo da an tambaye su inda za su je, sai Yazirina ta ce ‘yar uwarta Muznaira nake son gani. Ko musu ba a yi musu ake buɗe musu ƙofar su shige. Da suka iso ƙofar ta 12 ne suka yi kicibus da wani narkeken aljani mai matuƙar kwarjini da sura irin ta manyan sadaukai. Aljanin ya dubi Yazirina fuskarsa a murtuƙe ce, ai mai girma Muznaira bata gaya mini cewa za ku kawo mata ziyara ba a matsayina na sarkin gida, don haka babu wani dalili da zai sa na bar ku wuce. Kwarajin wannan batu sai Yazirina ta ce, ai kuwa babu wani mahaluki wanda ya isa ya hana ni ganin yar uwata, tunda dai ubanmu ɗaya. Idan ka ga ban wuce cikin wannan ƙofa ba na isa turakarta, to sai dai idan bana numfashi a doron ƙasa. Kwarajin wannan batu sai aljanin ya yi ɗan guntun murmushi irin na manyan jarumai masu takama da kansa, sannan ya ce, ai kuwa idan kika ga ke ma kin wuce ta cikin wannan ƙofa sai dai idan na zama gawa, domin ina kan aiki na ne na tabbatar da tsaro. Idan kina ganin cewa za ki iya kawar da ni ki shige, to sai mu raba gardama. Ko da gama faɗin hakan sai aljanin ya zara wata sharɓaɓɓiyar takwabi da ke rataye a bayansa, sannan ya dubi sauran yaran nasa ya yi musu inkiyar da su gusa su ba su wuri. Nan take kuwa dakarun suka ja da baya ba tare da shakkar komai ba kuwa sai Zirina ta zara tata takwabin ita ma ta buɗe tana mai gyara tsayuwarta. Ko daga nan haka sai tsoro ya kama Mujahid, ya sha gaban Yazirina ya ce, saboda me za ki yi tunanin ya alhalin so mu gama komai cikin sirri da sa'a? Maimakon Yazirina ta ce da shi wani abu, sai ta sa hannunta ta bangaje shi. Ya je buga kai da bango ya faɗi ƙasa sumamme. Ko kallonsa ba ta yi ba sai ta fuskanci wannan aljani, wato shugaban dakarun gidan, ta ce, lalle kuwa yau sai dai uwarka ta haifi wani, domin babu abin da zai hana ni wucewa ta cikin wannan ƙofa. Ko da jin wannan batu sai aljanin ya tuntsure da dariya ya ce, sunana Lafuwas bin Zabbar, yau shekara ta 120 kenan ina aikin tsaro a gidajen manyan bokaye na duniya. Na yi aiki a gidajen bokaye 73, kuma a tarihin wannan aiki nawa ba a taɓa zuwa an shige inda nake tsaro ba, walau da ƙarfin damtse ko na sihiri. Tabbas yau kin taɓa tsuliyar dodo, don haka za ki gane kuskurenki. Ko da gama faɗin hakan sai Lafuwas ya dako tsalle a sama yana mai ɗaga takwabinsa sama ya kawo wa Yazirina mugun sara a wuya da nufin ya cizge mata kai. Cikin baƙin zafin nama Yazirina ta goce takwabin tasa ta sari dirkar gini, take dirkar ta rabe gida biyu ta faɗi ƙasa, amma duk da hakan rufin ginin bai faɗo ƙasa ba sakamakon cewa dirkokin suna da yawa. Nan fa Yazirina ta taso da dukkan ƙarfinta suka kacame da masifaffen yaƙi na ban al'ajabi da ban tsoro wanda ya jefa sauran dakarun cikin tsananin mamaki.
Saboda a iya zamansu a cikin wannan gida ba su taɓa ganin wani mahaluki mai tsaurin ido da ya taɓa tarar aljani Lafwas da yaƙi ba sai Yazirina, kuma gashi ta kasance bil'adama kuma 'ya mace. Ba komai ne ya sa waɗannan dakarun aljanun suka yi mamakin Yazirina ba face sanin cewa a cikin jaruman aljanu na duniya a yanzu babu mai ƙarfin damtsen Lafwas gami da iya yaƙinsa, ko da aikin tsaro babu mai iya ɗaukar face wanda yake da ɗimbin dukiya mai tsananin yawan gaske, saboda a duk ƙarshen wata ana biyansa ba zai gaza dinari miliyan 3 ba. Wani lokacin kuma ko da boka ba shi da kuɗin da zai iya biyansa, yana dubawa ya gani ko wannan boka yana da wani babban aiki a gabansa wanda idan ya kammala shi zai iya samun babbar ɗaukaka ko kuma wata gagarumar dukiya, sai su yi haƙƙinsa na iya watannin da ya yi yana aiki a biya shi. Tabbas aljani Lafwas ya kasance mai riƙe alkawari da amana, don haka komai tsanani baya yarda a sami saɓani. Sai da Yazirina da aljani Lafwas suka sha tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta gaban kwatance, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba, saboda iya yaƙin nasu ya zo iri ɗaya, tamkar malamin da ya koya musu yaƙi ɗaya ne. Abin da ya ɗaure wa aljani Lafwas kai shine hatta zafin namansa ya zo ɗaya, alhalin shi yana matsayin aljani ita kuma bil'adama. Bisa dole duk su biyun suka ja da baya, suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar zakaru. Duk tsawon wannan lokaci da ake fafatawa, bokanya Muznaira da ke can cikin turakarta tana ta faman sharar bacci, bata ma san abin da ake ba, duk da cewa sakamakon attabun da Lafwas da Yazirina ke yi wasu garuka na gidan sun rurrushe kuma kayan alatu da yawa sun ragargaje. Shi ma Mujahid tun yana wannan dogon suma bai farfado ba. Bayan an yi kallon kallo tsakanin aljani Lafwas da Yazirina, sai Lafwas ya mayar da takwabinsa cikin kufe, ya dubi Yazirina a fusace a lokacin da har wani tiriri na takaici ne ke fitowa daga cikin bakinsa. Ya ce, tun da iya yaƙinmu ya zo ɗaya, ai sai mu jarraba ƙarfin damtse mu gani kafin ta kai mu ga yin amfani da ƙarfin sihirin tsafi. Ni dai na sani cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ko daga faɗin hakan sai Sadauki Lafwas ya dunkule tafin hannunsa biyu, take kwanjin jikinsa ya kumburo, jijiyoyinsa suka kumbura, yana mai gyara tsayuwarsa kuma yana kaɗa fuka-fukansa guda biyu. In ba don fuka-fukan aljani Lafwas ba da kuma ƙahon da ke kansa guda biyu gami da manyan kunnuwansa guda biyu da kuma faratan hannayensa da na ƙafafunsa, da ɗauka za a yi mutum ne shi ba aljan ba, saboda komai nasa irin na bil'adama ne, kuma ya kasance kyakkyawa a cikin jinsin aljanu. Ita kanta Yazirina da ta ga irin murɗewar aljani Lafwas gami da tarin ƙwanjinsa, sai da ta ɗan tsorata, ta tabbatar da cewa ya cika zarto kuma jarumin maza, domin alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Amma a rayuwarta ta da da kuma irin gwagwarmayar da ta sha gami da fafatawa da miliyoyin aljanu, sai da ta ji ko kaɗan ba ta shakkar komai. Don haka ita ma ta dunkula hannayenta biyu suka ruga da gudu zuwa kan juna, suka kacame da sabon masifaffen faɗan. Ya zaman cewa suna kai wa junansu naushi da bugu da naushi da ƙafa. Ana fara wannan gumurzu ne mamaki ya kama aljani Lafwas bisa ganin irin tsananin zafin damtsen Yazirina da kuma juriyarta, domin duk irin uban naushin da yake zabga mata sassan jikinta tana iya shanye su kuma ta maida masa martani. Ya zama cewa suna haɗawa kansu jini da majina. Fara wannan gumurzu ke da wuya labari ya sha bamban, domin a lokacin ne hankalin sauran dakarun da ke wajen ya dugunzuma ainun, suka firgice suka kama ɓoye-ɓoye saboda masifar ta fara shafar su. Saboda duk sa'ad da aljani Lafwas ko Yazirina suka kawo naushi ɗayansu ya goce, duk aljanin da aka samu sai dai kaga ya baje ƙasa sumamme. A daidai wannan lokaci ne Mujahid ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Ko da ya ga ana yin wannan masifaffen yaƙi, ya ga saman rufin gidan ma ya fara ruguzowa ƙasa, yana danna aljanun suna tsira da ƙyar, sai shi ma ya ruga zuwa ƙarƙashin wata rusasshiyar dirkar gini ya ɓuya. Ƙarar rugujewar gidan ce ta sa matsafiya Muznaira ta farka daga bacci a ɗimauce.
Ko da ta jiyo sautin rushewar wani ɓangare na gidan nata, sai ta sako daga kan gadonta, ta ɗebi makamanta, ta yi girgiza ta ɓace ɓat, bata bayyana a ko'ina ba sai a can inda ake gumurzun. Ko da ta ga cewa tsakanin aljani Lafuwas da Yazirina ake wannan gumurzu, kuma a lokacin duk su biyun sun dako tsalle sama tamkar daga cikin baka aka cillo su da nufin su yi wa kawunan su gware, sai ita ma Muznaira ta riƙa tsalle sama da nufin ta shiga tsakiyarsu ta raba faɗan. Ko da Yazirina ta ƙyalla ido ta ga wannan kambun sihiri a hannun Muznaira, sai ta shammace ta, ta sunkuyi da kanta ƙasa. Ai kuwa sai kan aljani Lafuwas ya gwaru da na matsafiya Muznaira. Take Muznaira ta ɗimauce kuma ta fita hayyacinta sakamakon tsananin zafi da zogin da ta ji, don haka sai da ta ga taurarin wuya a idanunta. Damar da Yazanira ta samu kenan ta cizge wannan kambun sihiri daga jikin hannun Muznaira, ta duro ƙasa daidai inda Mujahid yake. Ta sa hannayenta biyu ta sure shi suka yi sama tamkar ta kasance tsuntsuwa mai fuka-fukai. Kawai sai ta naushi rufin saman gidan ya burma, suka fice daga cikinsa, suka lulluƙa a cikin gajimare, suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Muznaira da aljani Lafwas suka duro ƙasa suna sosa fuskokinsu waɗanda ke yoyon jini da ciwon hanci da baki. Ko da suka watsake suka dawo cikin hayyacinsu, Muznaira ta dube sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga Yazirina da Mujahid ba. Sai ta kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa, ta dubi aljani Lafwas tana mai daka masa tsawa, tana mai cewa, sun sace mini kambuna, maza ka bi su ka kwato shi, kuma lallai ka kawo mini Yazirina a raye tare da wannan taswirori guda biyu da ke hannunta. Idan har ka sami wannan nasara, na yi maka alkawarin idan na ɗebo dukiyar mahaifina da ke can kogon taskar ajali, kai ne za ka zama wazirina a yayin da na zamo sarauniyar duniya. Kwarjin wannan batu sai aljani Lafuwas ya daki ƙasa da tafin hannunsa, ya yi sama a cikin tsananin gudu tamkar tafiyar tauraruwa mai wutsiya a lulluƙe a cikin gajimare. A can gidan sarautar sarki Ubayyu kuwa, kashe gari da sassafe, Salira na ta fama share bacci a kan gado tamkar tana cikin tsibirin jannatul duniya. Sai ta ji ana tashinta daga bacci. Tana buɗe idanunta ta yi arba da shugaban wannan koyangi tsaye a kanta. Kawai sai ta dube ta ta ce, ya shugabata, ga ruwan wanka can yana jiranki, kuma an shirya miki abinci buɗe baki. Mai girma Boka Matawus ya ce in gaya miki akwai labari mai daɗi, don haka yana jiranki a fada. Kwarajin wannan batu sai Salira ta sako da sauri daga kan gado ta ruga zuwa kewaye kafin koyangin da za su yi mata wanka su shigo. Tuni ta kwaɓe kayanta ta faɗa cikin bahon ta fara yi wa kanta wankan, don haka da kuyangin suka shigo ƙarasa mata suka yi. Ana gama yi mata wankan ta ɗauki makamanta na yaƙi ta ɗaura su a jikinta bayan ta mayar da asalin kayan da ta zo da su gidan. Bata yadda an sanya mata waɗansu tufafin ba, kuma bata tsaya an yi mata wani ado ba, amma abinka da kyakkyawa sai gashi kamar ma ta yi kwalliyar. Ko tsayawa yin buɗe bakin bata yi ba, ta durfafi fada. Tana isa fadar kuwa ta iske Boka Matawus a zaune tare da sarkin yaƙi da kuma dakaru 1000 a tsaitsaye. Ko da Boka Matawus ya hango Salira ta nufo su, sai ya miƙe tsaye ya tarbe ta yana mai risina mata kuma ya gaishe ta cikin girmamawa, sannan ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, ya shugabata, ina mai sanar da ke cewa a halin yanzu na san inda Yazirina take, don haka ina son na kai ki wajen domin ki cika burinki na karɓar waɗannan taswirori guda biyu da ke hannunta, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine ina son ki ɗaukar mini alƙawarin cewa nan birnin Yemen shine zai zama babban birninki na mulkin duniya, kuma ni da sarkina za mu zama manyan fadawanki. Ina mai tabbatar miki da cewa da zarar mun isa inda Yazirina take, ni zan yi miki maganin wannan yaro ɗan baiwa, wato Mujahid, saboda shi kaɗai ne zai iya tarwatsa miki dukkan sihirinki ya tserar da Yazirina daga hannunki. Ko da jin wannan batu sai Salira ta yi shiru tana tunani da nazarin al'amarin har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ta dago kai ta dubi Boka Matawus ta ce, na yarda da wannan sharaɗi naka, kuma na rantse da darajar iyayena zan zamo mai cika alkawari a gare ka. Amma ka san cewa idan muka isa inda Yazirina take ka kasa yi mini maganin Mujahid, Sai na kashe ka, na kashe Sarki Ubayu, sannan na baje birnin Yemen yadda har abada ko a tarihi ba za a sake tunowa da ita ba. Ko da jin wannan batu sai hantar cikin Boka Matawus ta kaɗa. Ya ji kamar ya ce ya janye wannan yarjejeniyar, amma da ya tuna cewa yana zuwa da wani abu akasin hakan sai rai zai iya ɓaci, sai ya amsa cewa shi ma ya amince da nata sharaɗin. Nan take suka ɗunguma suka fice daga cikin fadar, suka iso babban fili na gidan sarautar, inda suka iske Sarki Ubayu tare da dukkanin fadawansa da sauran mutanen gari a tsaitsaye sun yi jugum-jugum cikin yanayi na jimami da fargaba da tsananin damuwa. Da isowarsu sai Boka Matawus ya iso gaban Sarki Ubayu ya risina ya gaishe shi. A wannan lokaci hannun Sarki Ubayu a saƙale yake kuma a ɗaure da yanke sakamakon raunin da Salira ta yi masa. Nan take Boka Matawus ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da ya zayyane masa. Ko da Sarki Ubayu da jama'arsa suka ji sharaɗin da Salira ta shimfiɗa, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kawo dawakai. Boka Matawus, Jaruma Salira da dakaru 1000 suka hau suka fice daga cikin gidan sarautar. Fitar su ke da wuya sai Sarki Ubayu ya dubi gaba ɗayan jama'ar tasa cikin alamun karayar zuciya ya ce, "To kun ji dai sharaɗin da Salira ta gindaya, don haka mecece shawarar da kuka yanke?" Ko da jin wannan tambaya sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka kama kace na ce. Wasu suka ce kawai a yi hijira gaba ɗaya a bar birnin ya zama na fanko. Waɗansu kuma sai suka ce a bari a ga dawowar Boka Matawus, tunda ana da yaƙinin cewa duk bala'i ma da zai biyo baya shi zai iya guduwa ya tsira. Aka rasa hukuncin ɗaya da za a yanke. Al'amarin Yazirina da Mujahid kuwa, lokacin da suka lulluƙa a cikin gajimare suka ɓace ɓat, ba su sake bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar wani daji mai ni'ima wanda ke ɗauke da ƙorama, bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa iri-iri. Ko da Mujahid ya buɗe idanunsa ya ga ni'imomin da ke cikin wannan daji, sai ya ruga zuwa cikin wata ƙorama yana mai cire rigarsa ya faɗa ciki ya kama wanka. Ita kuwa Yazirina sai ta ɗauko wannan kambun sihiri na Muznaira daga cikin aljihunta ta ƙura masa idanu. Take ta ga hoton Salira bisa doki tare da su Boka Matawus a sukwane sun durfafo wannan daji da suke ciki, kuma dawakan nasu wani irin gudu suke yi mai tsananin ƙarfi na sihiri wanda suna iya shafe tafiyar sa'a guda cikin daƙiƙa 10. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalin Yazirina ya dugunzuma ainun, ta miƙe tsaye zumbul da nufin ta ruga zuwa inda Mujahid yake domin ta sanar da shi abin da ke shirin afkuwa. Kwatsam sai ta ga aljani Lafuwas ya duro daga sama tsulum, ya dira a gabanta. Saboda nauyinsa sai da ƙasar dajin gaba ɗaya ta yi girgiza har wajen da ya dira ya loɓa kamar zai rubta ciki. Babu shiri Yazirina ta ja da baya kaɗan ta zara takwabinta, kuma Lafuwas sai ya zara takwabinsa ya nuna Yazirina da ita ya ce. Ya nuna Yazirina da ita ya ce, "Kina da son cewa akwai inda zaki iya zuwa ne ki ratse mini a cikin wannan duniya? Ina mai shawartar ki da ki ɗauko waɗannan taswirori guda biyu da ke wajenki ki bani na kai wa uwar gidana Muznera, wato ‘'yar uwarki, idan har kina son ki tsira da rayuwarki. In ba haka ba kuwa zan kashe ki a banza." Duk wannan bayani da aljani Lafuwas ke faɗi, Mujahid da ke cikin ƙorama ya tsaya cak yana sauraro. Don haka lokacin da ya ji batun aljani Lafuwas na ƙarshe sai ya tari numfashinsa ya ce, "Kai Lafuwas, ka yi babban kuskure har da kake tunanin cewa za ka iya raba Yazirina da waɗannan taswirori guda biyu. Don kai ma ina mai baka shawara da ka cire hannunka daga cikin wannan lamari domin ya fi ƙarfinka." Aljani Lafuwas ya buɗe baki zai maida wa Mujahid martani, sai Yazirina ta sake tarar numfashinsa ta ce, "A yanzu haka ga Salira a nan ta taho nan, kuma nan da cikar rabin sa'a za ta iso tare da Boka Matawus na birnin Yemen da dakarunsa guda 1000. Shin yanzu za mu ci gaba da yaƙi ne ni da kai kafin su iso, ko kuwa za mu jira ne su iso mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Salira mu kashe ta domin mu kwafe taswira ta uku, sannan ka kashe ni ka haɗa taswirori guda ukun ka kai wa uwar gidan naka?" Ko da jin wannan tambaya sai aljani Lafuwas ya kama Ɗuru-ɗuru ya rasa abin da zai yi wanda zai fishe shi. Haka dai suka yi cirko-cirko su duka. Ko da Mujahid ya ga aljani Lafwas ya kasa yanke hukunci, sai ya dubi Yazirina ya ce, "Ki zo kawai mu gudu mu bar wajen nan, domin idan muka bari Salira ta zo nan ta riske mu, tamu ta ƙare, domin wannan karo ba za mu iya tsira daga sharrinta ba. Saboda na san cewa Boka Matawus zai iya yin magani na, kuma kin sani cewa ni ne kaɗai wanda zai iya tsirar da ke." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta dubi Mujahid cikin alamun tsananin mamaki ta ce, "Ashe dai kai ne bakon jarumin da aka tabbatar mini da cewa za ka iya kuɓutar da ni daga sharrin Salira. Shin kai ne ɗan baiwa mai sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya ce, "Tabbas ni ne, amma dai ki ɗauki shawarata in dai kina son ki tsira da rayuwarki." Yazirina ta ce, "Ni ban damu da rayuwata ba, muddin gudun banza zan yi wanda babu kuɓuta kuma babu tabbacin tsira. Kai me yasa ba za ka gudu ba tunda kana son ka tsira da rayuwarka?" Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya risina ya ce, "Abin da yasa ba zan gudu ba na barki ba shine tun ranar farko da na fara haɗuwa da ke, duk da cewa ina matuƙar tsoronki, na ji kuma na kamu da tsananin sonki, irin son da nake jin kamar zan iya salwantar da rayuwata domin taki. Saboda haka ni yanzu zan zaɓi na mutu tare da ke a nan wurin, idan kuma za mu tsira to mu tsira tare." Kwarjin wannan batu sai Zirina ta kamu da tsananin mamaki, kuma nan take ta ji ta kamu da tsananin son Mujahid. Bata san sa'ad da ta ji ƙwallar farin ciki ta cika mata idanu ba, saboda Mujahid ne saurayi na farko a duniya wanda ya taɓa furta mata kalmar so gaba da gaba. Kafin Yazirina ta buɗi baki ta ce da Mujahid wani abu, sai kawai Mujahid ya ga wata igiyar tsafi mai kaurin gaske ta kanannaɗe shi daga ƙasan ƙafafunsa har izuwa kan ƙirjinsa. Ta ɗaure shi tamau yadda ko motsin kirki ba zai iya yi ba. Kawai sai ya jiyo sakuwar dawakai suke a bayansu, suna waigawa suka yi arba da Salira. Boka Matawus da dakaru 1000 a sukwane sun durfafo kansu, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba. Ko da ganin hakan sai aljani Lafwas ya dubi jaruma Yazirina ya ce, "Yanzu mun zama abokai kuma 'yan uwan juna, don haka ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke mu yaƙi Salira. Kada ki damu da Boka Matawus da sauran dakarunsa, ina da maganinsu. Masoyinki dai Mujahid ban san yadda zan yi na iya kwance igiyar da ta ɗaure shi ba, sai dai bayan wannan yaƙi idan mun tsira da rayuwarmu sai mu nemi mafita." Aljani Lafwas na gama faɗin hakan sai shi da Yazirina suka daka tsalle sama suka kai wa Salira mugun hari a lokacin da take bisa dokinta. Ko da ta hango su a sama sun taho kanta, sai ita ma ta daka tsalle sama daga kan dokinta cikin matuƙar zafin nama ta doki kirazansu, suka faɗo ƙasa a galabaice suna sosa kirazansu sakamakon mugun zafin da suka ji. Amma sai suka miƙe tsaye zumbur a tare suka riƙe takubbansu da hannayensu biyu suna masu gyara tsayuwarsu. A daidai wannan lokaci ne ta dubi aljani Lafwas da Yazirina ta yi musu wani ɗan guntun murmushi, sannan ta ce, "Yanzu ku a tunaninku kuna ganin cewa za ku iya da ni ne? To ai shi kenan, masu iya magana sun ce ba a ƙwace wa yaro goruba, don haka sai ya gwaguya ya ci iya cikinsa duk da cewa ba shi da haƙori, kuma inda babu ƙasa a nan ake gadamar kokowa. Tabbas yanzu nan zan gama da ku na cika burina." Kafin aljani Lafwas ko Yazirina ɗaya daga cikinsu ya ce wani abu, tuni Salira ta zara takobinta ta daka tsalle sama ta dira a tsakiyarsu suka rugunsume da azababben yaƙi. Nan fa ita kaɗai ta zame musu alaƙaƙai, ta ƙuntata su, ya zamana cewa da ƙyar ma suke iya kare hare-harenta, amma ba sa iya maida martani. Hakika mai ƙarfi sai Allah ya isa, kuma duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ana fara wannan gumurzu Yazirina da aljani Lafwas suka raina kansu, suka tabbatar da cewa Salira ta fi su ƙarfin damtse game da iya yaƙi nesa ba kusa ba, domin bambanci a bayyane yake. Shi ko Matawus sai ya tafi zuwa inda Mujahid ke tsaye a ɗaure cikin igiyar tsafi, ya dube shi ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Rana da yawa ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yau shekara 5 kenan mai gidanka Boka Kaisus yana turo ka har gidana kana yi mini sata, na kasa kama ka, Amma yau gashi ka faɗa tarko na a sauƙaƙe. To masu sauraro, waye zai sami nasara a wannan baƙin gumurzu da ake yi tsakanin Salira da su Yazirina? Ina labarin manyan sarakunan duniya, kuma wani mataki suka ɗauka akan Yazirina da Salira? Yaya soyayyar Yazirina da Mujahid za ta kasance? Shin Mujahid zai tsira daga sharrin Boka Matawus? Yaushe za a tafi kogon Taskar Ajali? Kuma waye zai iya ɗebo wannan dukiya ta marigayi Boka Salmara? Ina labarin Basma, mahaifiyar Yazirina? Marubucin littafin ya ce mu haɗu a Taskar Ajali littafi na huɗu don jin ci gaban wannan labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu waro da fatan kun ji daɗin wannan ƙayataccen littafi mai daɗin.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.